Davido zai ba gidajen marayu kyautar Naira miliyan 250. Masu kallon mu da sauraron mu, kafin mu kawo muku wannan cikakken bayani, ku daure ku danna mana like akan wannan bidiyo. Idan kuma wannan ne zuwan ku tashar na farko, to ku daure ku danna alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa, yanda da mun saki sabon shiri za ku ji mu. Shahararren mawaƙi Afrobeat Davido ya ce zai ba gidajen marayu da ke Najeriya zunzurutun kuɗi har Naira miliyan 25, kwatankwacin dalar Amurka 608,000, bayan da magoya bayansa suka haɗa masa kuɗi. A baya-bayan nan ne mawaƙin ya nemi magoya bayansa da suka yi ittifaƙin cewa ya yi musu waƙar da ta kasance bakandamiya da su tura masa kuɗi zuwa wani asusun ajiyar kuɗi da ke ɗauke da sunansa. A ranar Asabar ce Davido ya ce ya gabatar da ƙoƙon barar ne cikin raha, amma yawan waɗanda suka amsa kiran nasa ya zarce yadda ya riƙa tsammani. Ya gode wa waɗanda suka ba da gudunmawar kuɗi yayin da ya bayyana yadda za a yi amfani da su. Kason da za a raba wa gidajen marayu ya haɗa da waɗanda magoya bayansa suka aike masa da kuma gudunmawar Naira miliyan 50 da wani ya bayar. Ana yi wa Davido kallon ɗaya daga cikin manyan shahararrun mawaƙan Afirka. Ya ci lambar yabo ta MTV da BET kuma ya yi aiki tare da wasu shahararrun mawaƙan ƙasashen waje da suka haɗa da Chris Brown da Nicki Minaj. Buƙatar da ya gabatar ta kafofin sada zumunta ta janyo ra'ayoyi mabambanta daga masu bibiyarsa. Wasu sun ce mawaƙin mai magoya baya miliyan 22 a shafin Instagram a wasu lokutan yana son ya nuna yadda yake rayuwar ƙasaita a shafin intanet. A wani saƙon da ya wallafa ta shafin Twitter, Davido ya ce manufarsa ita ce ya tara kuɗi domin ya samu damar shigo da motarsa ta Rolls Royce daga tashar jirgin ruwa. Sannan ya tura da bayanan asusun ajiyar kuɗi na banki tare da rarraba hotuna yayin da adadin kuɗin da ke ciki ya ci gaba da ƙaruwa a 'yan kwanaki. A sanarwar da ya fitar ranar Asabar, mawaƙin ya ce manufarsa ita ce ya ga ya tara wannan kuɗi a zagayowar ranar haihuwarsa a kowace shekara domin taimakawa al'umma. Ya ce, "Ni mai son taimakawa mutane ne." A yanzu dai haka abin ya zama ƙalubale ga shahararru da kuma fitattun jarumai, mawaƙa na fim da kuma waɗanda suke taka rawa a matsayin jarumai na fina-finai daban-daban daga fannoni na ƙasar nan, kudancin Najeriya da kuma arewacin Najeriya, waɗanda wasu suna ta sako asusun ajiyarsu su ma don tallafawa. To abin dai ya zama ƙalubale. Muna jira mu gani duk wanda ya tara kuɗin zai yi amfani da su kamar yadda shi Davido ya ce zai raba wa gidajen marayu, ko kuma za a saka a aljihu ne kamar yadda shi ma ya yi ikirarin cewa zai shigo da motarsa ta Rolls Royce. Mun gode.